Siffar application ɗin. Bayan ka buɗe siffar application ɗin, zai nuna ma wasu jawabi kamar haka. Shi wannan application ɗin zaka iya dawo da hotunan da ka goge su da baya ka manta da su, da bidiyon da ka goge ka manta da su, zaka iya dawo da su kamar haka. Siffar application ɗin da ita ce wannan, kuma zan nuna ma yadda ake aiki da wannan application ɗin. Ku biyo mu cikin bidiyon mu saboda ku ga yadda ake aiki da application ɗin da zai dawo ma da hoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon namu. A yau sabon bidiyon da muka kawo muku, za mu yi amfani da wasu application, ko in ce wani application da ake dawo da hoto bayan ka goge shi. Akwai mutanen da suke aiki da hoto sai su a samu akasi, ko in ce a samu matsala, sai su goge hoton, kuma bayan sun goge hoto sai su ga wannan hoto yana da muhimmanci a wajen su ko bidiyo. To yanda zaka dawo da hoto a cikin wayarka hanya ce mai sauƙi. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani a wannan channel ɗin tamu mai albarka. A farko zaka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, zaka yi searching ɗin wannan application ɗin. Zaka rubuta Photos Recovery Apps Deleting Video Recovery. Bayan ka yi searching ɗinsa ya kamo ma, sai ka yi downloading ɗinsa kamar haka, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka yi downloading, bayan ka buɗe shi kamar haka, ga wani jawabi da ya nuno ma na farko ya sa "Please read your privacy". Dan Allah karanta, misali ya ce dan Allah karanta mun, ka karanta ka'idojin wannan application ɗin. To bayan ka gama karanta wannan, ya ka sa start. Bayan ka danna start, to wannan duk talla ne, kai ma za ta iya a wayar kai ma. Bayan ka danna start, zai nuno ma wannan shafi na farko. Shafi na farko ya sa "Adding recovery for WhatsApp". To ba shi muka zo mu yi ba. Sai ka zo sai ka danna, misali a yayin da ka rasa hoton na, ko kuma in ce hoton daman hotunan da kake nema ba ɗaya ba ne ba biyu ba, sai ka zo sai ka danna wannan scanning akan wannan application din. Bayan ka danna scanning, zai nuno ma haka, zai nuno ma wannan jawabi guda biyu. Na farko ya sa "Scanning image, scanning video". To me kake so ka dawo da shi bayan ka buɗe wannan application din? Daman na yi shiga wannan application ne saboda dawo da hotunan da suka goge akan wayata. To bayan na shigo nan, sai in danna wannan zaɓi na farko. Bayan na danna zaɓi na farko, shi ma zai iya nuno min talla, ko kuma in ce wasu talla da suke shigowa bayan ka shiga feji a application. Sai yanzu in danna cancel, misali ka cancel wannan tallan da yake damun ka, karkai back. Wannan tallan shine yake damuna misali. To matsalar network ne na tunanin. To bayan ka katse tallan da suka sama, an kuma sama talla ba, dama already zai kawo ka waje kamar haka. Yawwa, zai na yin scanning, ganin "Scanning image, please be to betant". Wannan shine image ɗina da yake dawo min da su da asalin email ɗin ai, sorry masu gani na da masu sauraro na, zan ce hoto da sa email. Bayan ya dawo min da hotunan da na goge, kuma zai dawo min da hotunan da suke kan wannan application ɗin. Sannan in ya kawo wannan lambobin, duk lokacin da aka ce scanning ɗin ya tsaya, to hotunan za a ga hoto ya zo kamar haka. Yawwa, to wannan shine hotona da nake aiki da su, wasu ma na goge su na manta da su. To sai ka dawo bayan ka dubo hotunan da ka goge, sai ka zo me ya kamata ka yi, sai ka zo misali in selecting, sai ka yi selecting haka misali. Wannan hotunan su ne na goge su, wa'annan kuma dama ina da su. Sai yanzu in zazzaɓa misali. Bayan na zazzaɓa haka, bayan na zazzaɓa, sai in zo in selecting ɗinsu, sai in select. Wannan ya sa select all. Misali dai mu zaɓi hoto, wannan hotunan su nake so in dawo, sai in yi restore ɗinsu. Bayan na restore, to already zan gansa a gallery. In na koma kan gallery ɗina misali, wa'annan su ne dama. To bari in shiga gallery na misali. Wannan shine gallery na. To ya kamata a ce akwai folder da zai ba mu ta restore. Amma bai ba mu ba, to ni da ke tawa Huawei ce, wayar ka in Tecno ce ko kuma Infinix, akwai bambanci da wannan. Sai in zo in shiga misali wannan zaɓi na farko ɗin nan. Ga yana ya sama misali, dole za a samu inda aka sa restore. In ba ka samu inda aka sa restore ba, to already za ka shiga asalin hotunan suka duba su, asalin hotunan ga yau ga yanar restore recovery gashi nan. Wannan hoto, wa'annan hotunan su ne na goge su kuma na dawo da su. Bayan na restore, zan zo in ga, zai ga folder da aka rubuta restore. In Allah ya yarda, duk wanda ya bi wannan procedure da muka nuna mar a wannan tutorial din namu, zai iya dawo da hotunansa ko bidiyon da ya daɗe da gogewa, Zai dawo a damar da su kuma zai amfane su in dai ka biyan da muka nuna ma. Alhamdulillah, ni ne naku Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaske Technology. Kar ka manta, idan yau ka ziyarce mu, kai mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa yan uwa da abokan arziki saboda suna ganin bidiyon mu masu muhimmanci su ma dan su amfana. Mun gode.